Wannan phrase yana nufin, bari rubuta shi. May Allah guide you. Guide you. May Allah guide you. Wato yana nufin Allah ya maka jagora. Wannan zaka iya faɗa ma na mace, zaka iya faɗa ma namiji, zaka iya faɗa ma babba, zaka iya faɗa ma yaro. Allah ya maka jagora ko kuma Allah ya miki jagora ko kuma Allah ya muku jagora. May Allah guide you. To ga wani biyun. May Allah protect you. Protect you. May Allah protect you. Kaman protect yana nufin karewa ko kiyayewa. Kun gane? So Allah ya kare ka ko kuma Allah ya tsare ka. So za ka iya haɗa su guda biyu. Zai iya zama "May Allah guide and protect you." Bari rubuta shi a ƙasa. May Allah guide and protect you. Protect you. May Allah guide and protect you. Allah ya maka jagora kuma ya tsare ka, ko kuma Allah ya muku jagora kuma ya tsare ku, ko kuma Allah ya miki jagora kuma ya tsare ki. So it's the same way da za a faɗa ma koma waye ne, babba, ƙaramin yaro, duka dai wannan addu'a ne. So I hope mu yi sallah lafiya, sai mu haɗa wani episode na gaba. Ni ne naku Idris.